Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako, gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano, aka siyo su. Da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan hukuma muka so, duk gasu nan sun ƙona su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyakin sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma. Sun shiga sun kwashe komai, kafet waye, sun cire kwanukan ma na rufin duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan, sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti, sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene, komai gashi nan sun kwashe. A nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun kwato waɗannan kaya. Ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa. Mun gani inda suka dinga bin su a motoci, suna doke su, suna ɗebowa, suna mai da su cikin motoci, suna kawo wa mai ababansu. Wannan ya kamata a gode musu ƙwarai. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari, har ma ta kai sun fara saransu, a kwashe maka dukiya, a sare ka ko a sare. Wannan shine abin da muke ciki. Amma alhamdulillah, gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari kuma an daƙile wannan abin, wanda yake shine muka sa dokar hana yawo, wanda yanzu ce take aiki a wannan jihar ta.
Fata an
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima,